Na gobe ba, na yau dai yana da shi. To manzo Allah ce duk mutumin da ya tsinci kanshi cikin wannan hali, ka annama hizat lahu dunya, to kamar an taro duniya ne gaba ɗaya an bashi. Dama ai goben baka san me zai faru ba. Me ya kai ka tada ma kanka hankalin gobe? Bari goben ta yi tukun ka gani. Yanzu dai yau da ake ciki, me ake ciki yau? Ka tashi cikin aminci, ka tashi lahiya, akwai abin da zaka ci, akwai abin da iyalinka, shikenan, kwantar da hankalinka. Me kai ka tada ma kanka hankali? Anya gobe ka, anya gobe, to wa ya saka anya? Ka sa kanka cikin matsala. Bari goben ta yi ka gani kuma abin da Allah zai. To wannan shine kana'a, shine kana'a da dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda ya samu wannan sai ya huta. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce da ku mutane kun zamo kuna da dogaro ga Allah kamar irin yadda tsuntsu yake dogara ga Allah, to da Allah ya arzita ku kamar yadda yake arzita tsuntsu. Tsuntsu ba ya tara rumbu ya aje inda yake aje abinci ko buhun shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tagadu himasan, tana wayuwar gari da dan kwararren ciki da yunwa ba komi, wata ruhu bitanan, amma sai ta dawo da ciki ya cika. Kuma gobe ta za ta kuma ta samu gobe haka. Ba magana aji ba ta aje ba, amma kuma gobe. To haka dan adam da zai zamo ya san Allah ke bashi, ba ya sa kanshi damuwa da bakin ciki, sai kai wayi gari cikin inshirahu sadr, hankalinka kwance. Goban ta Allah ce, ka bari ka kai goban ka ga me zai faru. To amma rashin kana'a, rashin kana'a, muna da ƙarancin kana'a, to shi yasa muke wahala. Duk wanda ka gani da abu, rabon shi ne Allah ya bashi ya tai, kai ba baka san naka rabon ba, sai ka huta ma kanka. Amma saboda rashin kana'a sai ta zagin mutane, ba ya alheri, ba ya kaza kaza kaza, ka kwasan ma kanka zunubi ba gaira ba sani. Wannan zagin mutane, ka ce wane ba ya ba da, wane kaza kaza, wane, sai Allah ya san da kai, Allah ya san rabonka. To in mutum ya samu kana'a, wadatar zuci, ka huta, ka huta da yawace yawace na maula. Duk da mutane suka sa kansu, akwai mutane da sa kansu bara da maula wanda ba wani dole ba ne, ba na do abin bai kai a yi wannan yawace yawacen barar ba. Da mutane da suke miƙewa masallatai, duk wani abin wasu bai kai mutum ya kai ya jeho kan cikin wannan matsalar ba. Kai wani wanda kake gani da yan kayan wankaki cikin masallaci faffafas, ka zo ka mai tsaye, shi wannan mai bara in aka mace shi abin da za a hiddo ya yi wannan mutum. Amma mutane sun bar ma zuciyarsa, sun yi sun haƙura, sun mai da al'amari ga Allah. Amma saboda sun ɗan yi yan wanki da yan kayansu, da kaga mutum ɗan faffafas dibi kake yana na ya aje abin duniya. Sai mutane su saka mu kansar ga yanzu ka shiga garin nan, bara maza da mata, yara da maiya, kowa. Ba ɗabi'a ba ce ta musulmi. Bara kaskanci ne da wulakanci. Kuma ba ya kai mutum duk abin da za ka wannan tarawa, ba wani albarka wanda ke da albarka ba shiga take ba, rayuwarka takure take, tana nan tana nan. Kai ka kai wani abin da za a cewa kana da haka, kai ma ka mutu cikin wannan hali, kullun cikin tsumma, ko da kuɗin kana nan so kake a baka. Zai zama mutum yana da 100, yana da 50, yana da jikka, jikka 2, jikka 5, amma so yake yana tsaye a baya karbo, a baya goma wanda zai abu. Kai ka ki abin da kake da shi ka biya buƙata, ka takura kanka, ka kashe kanka. Nan na taɓa baku labarin wani mutum wanda cikin tsumman shi aka samu kuɗi wajen miliyan 1 da jikka 450, wanda yawo yake wurin ɗaurin aure da wajen zanen suna, kullum nan yake kari, yayi kari yayi bara, yayi kari yayi bara, har ya kwanta rashin lahiya. Sai da ya mutu cikin tsumman shi aka samu miliyan 1 da jikka 450. Ya sa kanshi cikin matsala. To idan mutum ka zama kullum shi abin in kana sa sarkafa, to kuma abin kullum gaba gaba yake. Kana sa sarkafa ga abin mutane, kullum abin na har zuciyarka ta kai ta mutu. Zaka bayan Allah mu zama masu godiya ga Allah game da abin da Allah ta'ala ya ba mu, to sai Allah ta'ala ya ƙara mu. Muna fata Allah ta'ala ya samu mu albarka cikin abin da muka karanta, da ba mu iko aiki da shi. Abin da muka kuskure, Ko muka yi tuntuɓan harshe, muna roƙo Allah ta'ala Allah gafarta mu. Dukkan bukatun mu na alkhairi muna roƙo Allah ta'ala Allah biya mu, shari kuma Allah ije mu. Marasa lahiya na musulmi wanda suke gida ko asibiti, muna addu'a gare su, Allah ya ba su lahiya, Allah ya sa rashin lahiya ta zama kafara gare su. Wanda kuma suka riga mu na musulmi maza da mata, muna addu'a gare su, Allah ya ji kansu da rahama. Allah ka gafarta mu, ka gafarta mu iyayen mu da malaman mu. Allah muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriya mu. Allah ka sa albarka a cikin rayuwar mu. Allah ka tsare wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe musulmi. Sai a tsare sallah.